Fati Muhammad ta goyi bayan Rarara. Aisha Humaira ta shigar wa mijinta faɗa. A ci gaba da takaddama da cece-kuce da ake kan batun rigimar Rarara da Davido, ana ci gaba da samun masu tsokaci, masu goyon baya da masu akasin haka. A nata tsokacin, tsohuwar jarumar Kannywood Fati Muhammad ta goya ma Rarara baya, inda ta ce bai kamata ma 'yan Arewa su kwaye ma Rarara baya ba a matsayinsa na ɗan uwansu musulmi kuma ɗan Arewa, su je suna goyon bayan wani ɗan kudancin Najeriya kuma arne. Eh, arne, kalmar da ta yi amfani da shi kenan.
To jama'a, assalamu alaikum al'ummar duniya. Na zo nan yi ɗan tsokaci ne guda uku akan abubuwan da suke faruwa. Na farko, akan rigimar take faruwa tsakanin mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara da kuma Davido. Na fuskanci mutanenmu na arewacin Najeriya ba su fahimci abin da mai girma sarkin waƙar ƙasar Hausa ya nufa ba. Misali, abubuwan duk da ya riga ya fito yake bayani akan yana yin su ne akan gaskiya. Ko kuma ba ku fahimce shi ba. Musamman masu ɗaukar shi da cewa shi jahili ne. Ai sarkin waƙar ƙasar Hausa ya wuce a kira shi jahili. Duk wanda yake da ilimin addinin Musulunci ya wuce a kira shi jahili. Kar ku manta, Davido kafiri ne ƙedari. Ya kamata duk abin da mutane za su yi, ku duba cewar wannan ɗan uwanku ne daga arewa kuma musulmi. Sannan kuma abu na biyu, duk abin da Davido zai ba wai zai yi ne don yana kishin arewa ba, a'a, yana yi ne don kankin kansa saboda manufarsa ta siyasa. Shi fa kawunsa, ko in ce kanin ubansa, yana wata jam'iyya ne a takara, to komai zai iya faɗa. Lokacin da ake kashe mana iyaye, ake kashe mana 'ya'ya, ake kashe mana ƙanne, mutane da dama a arewacin Najeriya, Davido bai taɓa fitowa ya ce komai ba, uffa sau ɗaya bai taɓa yin magana ba, kuma yana sane da shi tunda a Najeriya yake. Amma yanzu sai amfani da wannan damar saboda zai je ƙasar America, ya je tafi da wannan riga, sai ya ɗora akan cewa dama ita America kullum ƙudurinta ta zo ta yaƙi ƙasar Najeriya, kuma Najeriya ma musamman arewa musulmai. Sun sha kawo harin haka, Allah bai ba su nasara ba. To yanzu me zai bashi da me damarsa ko kuma me kudurinsa bare ya je ya bayyana wannan abin? Wannan dalilin ta sa shi kuma mai girma shugaban ƙasar mawaƙa Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya fito ya bayanin akan haka. Sai kuma mutane suke cewa wai a ai kaza kaza, ai jahilci ne. Wallahi ya wuce ku kira shi jahili, dan ba shi ba jahili ba ne, saboda ko duk mutumin da ya iya karanta Alkur'ani mai girma to ya wuce jahili. Tunda yanzu su arnan da suke babu wanda zai fito ya ce maka zai iya karanta Alkur'ani. Sannan magana da kuke yi, kun san muke bani mamakin arewa, in dai aka ce mutum bai iya turanci ba to jahili ne. Shi kuma turanci a kwararo ma ɗaukan shi kake yi. Saboda me yasa? Da kayi karatu da baka yi karatu ba, wallahi zaka iya turanci. Ga sanar zai iya, zaka ga yana maka speech, zaka yi tunanin cewa ya shiga aji, ko ɗaya bai shiga ba. Karatun Alkurani kuma ya wuce haka, ko ka je islamiyya ko ka je makaranta allo. Haba yan uwana, kada wai wani abu na ƙudurin abu ya ce zai sa har ku nuna ƙiyayya ga ɗan uwanku musulmi. Wallahi bai kamata ba. Sannan abu na ƙarshe nake so in gaya muku, ni ina ɗaya daga cikin wanda aka je da ni Abuja. Na san abin zai baku mamaki ko? To da ni aka ci, ni Fati Muhammad, kuma Allah shi ne ɗaya, wallahi summa tallahi daga Allah babu wani, ba magana siyasa ta kai ba. Kuma wannan bawan Allah Dauda Kahutu Rarara shi ya ɗauke mu, ya jagorance mu da mu da 'yan TikTok, muka je akan yanda za a samu matsala da zaman lafiya a arewacin Najeriya, ma'ana a samu security. Wannan shine ƙudurin musabbabin zuwan mu Abuja. Amma mutane ba ku fahimci abin ba, wasu ku daga ciki sun jahilci abin. Tun kafin mu dawo ake ta mana mugun addu'a, Allah ya muku kaza, Allah ya muku kaza, da ba mu da hakkin kowa. Lafiya kalau, salin alin muka je lafiya, muka dawo lafiya, kuma muka tadda iyayenmu da 'yan uwanmu da abokananmu da kowa namu, alhamdulillahi. To ya kamata ku gane, ku farka. Duk abin da Dauda Kahutu Rarara zai bai yi domin ya ki arewa ba. Ina so in tunasar da ku wani abu: duk yanda wani zai ki bandit a cikinmu da ku masu magana, ba za mu kai Rarara ba, domin an ɗauke mahaifiyarsa ta kashi duniya. Bayan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu abin da zai so sama da mahaifiyarsa. Har ƴaƴansa da iyalansa sai dai su bi bayan mahaifiyar shi, domin yana iya canza kowa amma ban da uwa da uba. To an ɗauki mahaifiyarsa, ta ya za a yi shi ko ba zai so a kawo security arewacin Najeriya ba? To duk abin da kuke, kafin ku yanke wa mutum hukunci, ku dinga zama kuna tunani. Ba a yanke wa mutum hukunci akan abin da baka da yaƙinin me ya tabbatar. Saboda haka ni a ƙarshe ina mana addu'a, ya kamata Allah subhanahu wataala muke roƙo, Allah ya kawo mana zaman lafiya ƙasar mu Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Ba mu fito mu dinga cece ku je abin da ba zai amfanar da mu komai ba. Ine mana fatan alkhairi. Sarkin mawaƙar ƙasar Hausa, Alhaji Dauda Kahutu Rarara, Ubangiji Allah ya kare ka da sharrin masu sharri. Allah ya ƙara maka soyayyar manzon Allah da dukkan musulmai baki ɗaya. Ku kuma wanda ba ku gane ba, Allah ya gane da ku. Salamu alaikum.
Wannan kenan. Ita kuwa matarsa, dama ko ba a faɗa ba, ai ka san dole ta goyi bayansa. Aisha Humaira ta shigo ita ma wannan fage. Ita kuwa masu gorantawa mijinta kan batun iya turanci ne ta sauka kansu.
Barkanku da kwana, 'ya'yan sarauniyar Ingila, da fatan kun waye gari lafiya. Amincin Allah ya tabbata a gare ku. Masu shirin tafiya lahira da yaren Turanci, ina muku fatan alkhairi. To, duk da dai dama shi mawaƙin Hausa ne, dama can da harshen Hausa yake waƙa. To, bai kuma taɓa cewa yana jin Turanci ba, bai kuma taɓa cewa baya ji ba, amma baya ji ba abun kunya bane. Saboda dama can yaren wasu ne muke arowa muke amfani da shi, duk da dai jin ma yana da amfani a wasu wuraren. Dan zaka iya zuwa wani wajen kuma sai kaga shi kaɗai ake ji. Idan baka ji ba sa jin naka, sai dai a yi haƙuri da magana, wanda hakan ba laifi bane a addinance, ba laifi bane a al'adance, ba laifi bane a wajen wanda suka san ciwon kansu kuma suke kishin nasu. Eh.
Rawa ya canza kiɗa kam, saboda gashi nan mutumin yayi story waƙar Karta San Karta hau automatically. To alhamdulillah, sako ya isa inda aka tura shi. Masu cewa baya jin Turanci. Ƙasa APC, sama APC, in ji Davido. Mun samu sabon ɗan tallan waƙoƙin mu fa, jama'a. Dala masu sharing, a cigaba da sharing. Zagi ne yana da amfani sosai. Ku ci gaba da sharing saboda saƙon yana kaiwa. Shi wanda aka ce baya jin Turanci, gashi ya sa an fassara masa.
A'a, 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 ba mu yaka da ke ba, ba mu yaka da ke ba, a'i, ba mu yaka da ke ba. Wato duk cikin matansa guda huɗu, ke ce shafaffiya da mai yan boko, ta yi NCE. Shine kika iya ruwa, kika kafe kyamara, kika sa ring light, kika ɗauko mai, kika sa barbaɗa kumatu, kika tsaya zaki kare mijinki saboda mun masa raddi. Har kina magana wani Turanci ko magana Hausa, to ke wannan yare ne? Ke ba Kanuriya ce ba? Ke ba Kanuriya ce, kika zo Kano, muka miki riga, muka miki wando, aka aure ki a Kano. To kun taso daga wasu garuruwa ku zo ku tare mana a nan. Oke, shi na kin samu dama ke ma kika ring light, ke ma za ki raddi. Ai mijinki bai iya Turanci ba, ai ba yaren da za a je kiyama da shi bane. To ai babu yaren da za a je kiyama da shi banda Larabci, kuma dukkaninmu nan ba Larabawa bane. Wai ke wannan yare ne ma shi wacce ke ko kuma Kanuri kike yi? Oke, ke kin samu gogewa, ke ce yan binni, an yawo, an yawo, an je can, an je can, an je can, an iya tattaunawa da mutane, za a kafe a zo a mana raddi. Mu za ki wa raddi a nan gidanmu nan TikTok za ki mana raddi? Na rantse miki da Allah, Aisha Humaira, ba dan darajar wasu mutane da nake gani wanda suke da alaka da ke ba, in na miki wata farke, in kin iya bacci yau ta lankwashi, in kin iya bacci yau ta gurguɗe, in kin iya bacci yau ta markaɗe. Wallahi, wallahi ba dan darajar wasu mutane ba, wallahi in na miki wani raddin ba za ki iya bacci ba. Ya zo yana tallata azzalumai, mu fito mu raddi, ki zo ki kare shi. Ke da aka ce jikinki gaba ki ɗaya al'aura ne, jikinki ba duka al'aura ne, banda fuskar ki dan hannunki. Shi ne kika sa da kuma tu kika sa ringila, kika ɗauko waya za ki kare mijinki. Na rantse da Allah, ki ƙara irin bidiyon nan sai na miki hawan kawara. Wannan shine maganar gaskiya.